Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanta muku littafin Sangartacciya wallafar Slimzy tare da Niril Oganiya Sina. A jiya mun tsaya ne inda Ummi ta shiga kicin ta ɗauko kular abinci, inda da ta waiga ta hangi na Nisha, ta kalli kuma wani kula a gefe, ta ɗauko wannan na gefen ta fito daga kicin ɗin ta nufi ɗaki. Tana shigowa ɗaki, kular abincin da ta shigo da shi da ruwan sanyi, ta nemi gefen gado ta zauna, ta sa cokali ta fara ci. Sosai take ci cikin kwanciyar hankali. Ta yi rabi da abincin ta ji kamar an kulle mata daidai cibiyarta. Take ta yanka mummunan ihun da sai da ya razana mutanen gidan gaba ɗaya. Rige-rigen shigowa ɗakin da take yi suke har da Nishi a kwance suka sami Ummi tana ihu tana faɗin, "Wayyo ciki na mami, an kulle min cibiyata." Mutuwar tsaye mami ta yi da idonta ya hangar mata kular da Ummi ta ci abinci. Take jikin mami ya ɗauki ruwa kamar mazari, zufa na tsatsafo mata ta ko'ina. Abba ne ya faɗo ɗakin da sauri yana tambayar lafiya, ko da ganin halin da Ummi ke ciki shi ma jikinsa rawa ya ɗauka, idanuwanta sun ƙafe sun yi kore shar, sai wani irin numfarfashi take fitarwa ba ƙaƙƙautawa. Abba ne ya faɗo ɗakin da sauri yana tambayar lafiya, ko da ganin halin da Ummi ke ciki shi ma jikinsa rawa ya ɗauka, idanuwanta sun kafe sun canja sun yi kore shar, sai wani irin numfashi take fitarwa kafin wata shakuwa da take yi ba ƙaƙƙautawa. Sai dai Abba kallon ta kawai yake ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Kowa da ke ɗakin tamfar an dasa shi, suna ji suna gani Ummi ta amsa kiran Ubangiji babu alamar numfashi. Ai mami na ganin haka ta fasa ihu tana faɗin, "Shikenan, na rasa ƴata, na rasa farin ciki na, wayyo Allah na shiga uku, na lalace, na yi sanadin." Sai kuma ta yi maza ta yi shiru. Ai kuwa Abba ya juya yana yi mata kallon mamaki, "Me kika ce, Habiba?" Take jikin mami ya soma rawa, wata zuciyar ta ce, "Kul, kada ki tona wa kanki asiri, ki bi babu gashi kin yi sanadin yarki, gara ki tsira da aurenki, ko mutuwa Alhaji yayi zaki samu tumunin takaba." Take ta fashe da kuka tana kururuwa ita da Umma kamar mahaukata, duk maƙotan unguwa suna jin su. Da gudu Haidar ya faɗo cikin gidan jin irin kukan da ake yi kamar an yi mutuwa. Yana faɗowa ɗakin ya ga Ummi kwance hannunta akan cikinta, idanuwanta a buɗe. Ta rasu. Tunda ya ganta a haka ya san babu rai. Jiki a sanye ya ƙaraso ya ɗaga hannunta ya ji shiru, ya sa hannunsa ya shafe fuskarta ya rufe mata ido. Nisha da Zai kuwa a tsorace suke, ga kuka suna faman sharɓa. Rashida na maƙale a bayan ƙofa sai murza ido take, kuka ya ƙi zuwa. Bargon ɗakin Haidar ya ɗauka ya lulluɓe Ummi, idanuwansa na zub da hawaye, tsoron Allah da imani suka ƙara cika masa zuciya. Ko awa ɗaya ba a yi ba da suka haɗu ya zo cin abinci, lallai mai rai ba a bakin komai yake ba. A zaune suka kwana da gawar Ummi, ita kuwa mami sai sambatu take wanda ba wanda ya san me take yi, kowa ɗaukar sa zafin mutuwa ce. Da safe aka sanar da labarin rasuwar a gari, jama'a sai tururuwa suke wajen kawo gaisuwa. An yi wa Ummi jana'iza, an kai ta makwancinta, ana ta karɓar gaisuwa. Ita dai mami ko an yi mata gaisuwa sai dai ta ce, "Shikenan, na rasa Ummi, ƴata ta mutu, kun gani." Ba ƙaramin tausayi take ba wa mutane ba. Bayan sadakar kwana 3 Haidar ya samu Abba shi kaɗai a harabar gidan. Bayan sun gaisa ya ce, "Abba, dama maganar biki ne, gashi yau saura kwana 11 biki, shine nace ko za a ɗaga." "Ba za a ɗaga biki ba Haidar, saboda an yi rasuwa ba mu da yadda za mu yi tunda lokacin ta ne yayi, kuma ba mu san musabbabin mutuwarta ba, sai dai mu yi addu'ar Allah ya gafarta mata. Na san waɗanda suka zo gaisuwa ba za su samu damar komawa ba sai an yi biki, saboda haka ka je ka ci gaba da shirye-shiryen biki, ka ji?" Haidar ya jinjina kai. Rasuwar Ummi ba ƙaramin ƙarawa Nisha imani da nutsuwa ta yi ba, kullum cikin tasbihi take da istighfari, ga babban damuwarta bai wuce yadda za a yi ta ga Yarima ba. Dabara ce ta faɗo mata bayan la'asar 'yan gaisuwa sun zo za su tafi, Nisha ta rikide da su ta fice a gidan. Da zuri ta tare mai Nafef ta yi masa kwatancen asibitin su, direct can ya kai ta. Tun daga gate ta tambaya ko doctor na nan, aka ce ai ba shi da lafiya, yana gidansu. Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Dan Allah baba, meye adireshin gidansu?" Ai ko baba mai gadi ya yi musu kwatance mai kyau, ita da mai Nafef suka wuce gidansu Yarima. Tunda mai mashin ya sauke ta gabanta ke faɗuwa, Allah ya sa Yarima ya surare ta. Jiki ba kwari ta shiga gidan, direct ƙofar da za ta sada ta da falon gidan ta bi. Idanunsa na rufe yana kwance a doguwar kujera, hawaye yana bin gefen idanuwanta. Ta yi sallama, "Assalamu alaikum." Kamar a mafarki Yarima ke jin muryar Nisha, ya zabura ya miƙe. Ilham da Afnan da ke gefensa suka yi saurin ɗaga kai. Tana tsaye kamar an dasa ta, Tana kallon yadda ya rame, ba ƙaramin tausayi ya bata ba. Kallon ta yake yi cike da mamakin ya aka yi ta san gidansu. Afnan ce ta taka har inda take tsaye, ta kamo hannunta ta kawo ta cikin falon. Shi dai Yarima kamar a mafarki yake kallon Nisha. Nisha, na zo gidanku gaisuwar mutuwar Ummi, ban samu ganin ki ba. Yayanki da Abba kawai na yi wa gaisuwa. Na so in saki a idona ko da shi ne ganina da ke na ƙarshe. Yarima ya ƙara shi maganar cikin sanyi. Yarima, bana ji a jikina rabuwar mu ta zo, bana ji a jikina ba zan ƙara rayuwa babu kai ba, har yau ina da hope ɗin samun ka. Murmushi Yarima ya ce, Nisha, ki haƙuri ki dangana kin ji, ki saka wa zuciyar son Aliyu kin ji. Wani zabura Nisha ta miƙe tsaye, ashe Yarima baka so na, ka san me kake faɗa kuwa? Ta shiga girgiza kai, hawaye na ambaliya a idanuwanta. Kawai ta juya ta fice da gudu. Ai kuwa dukansu suka rufa mata baya, ko kafin su fita har ta kai gate daidai wani mai nafef ya sauke wani ta haye ya ja ta tana matsanancin kuka. Kallon su Yarima yake har suka kule, ya ja hannun Afnan da Ilham da suke zubar da hawaye su ma ya shiga gida da su, da ƙyar yake taka ƙafarsa. Direct gida mai nafef ya sauke ta. Su Abba sun shiga masallaci sallar magariba, ta shige gida da sauri, zuciyarta cunkushe da kunci da bakin cikin ganin Yarima ba ƙaramin ƙara mata son sa yayi ba, ji take yi kamar dama ita ce ta mutu ba Ummi ba, kowa ma da ya huta da wannan bala'i. Komai na gidan ya canja, gadan-gadan ake shirin biki, har fenti Abba ya sa an yi. Haidar ya kai masu gyaran gida sun gyara masa gidan mahaifinsa da ya gada da ke ƙofar Nasarawa. A ɓangaren Nisha kuwa ba ƙaramin baƙin ciki take ciki ba, komai na harkar bikinta Umma ke yi saboda ba ƙaramin saduda Ummi ta yi ba tun daga mutuwar Ummi da ƙaramin haukar da Mami ke yi, kullum tana cikin ɗaki a rufe. Anisa ce da Ashima da Zai zaune gefen Nisha suna lallashin ta akan ta bari a yi mata gyaran jiki, Fafur ta ƙi yarda. Sun yi lallashi har sun gaji, babu abin da take yi sai kuka, ta ƙura wa hoton Yarima idanu. Yau ya kasance ana gobe biki. Yarima na kwance yana kallon TV, ya ga sanarwar bikin Nisha a TV, yana kallo yana murmushi, gabansa ya tsananta faɗuwa. Ya kalli Afi ya ce, ku shirya, gobe zan kai ku ku je wa Nisha ɗaurin aure, ku taya ta murna kun ji. Idanuwansa cike da ƙwalla yake magana. Da daddare misalin ƙarfe 8 na dare mutane cike da ɗakin Nisha, tana faman kuka tana faɗin, ku taimake ni, ku tausaya min, ku sa baki Abba ya aura min wanda nake so. Yarima shine farin ciki na, idan har ban auri Yarima ba wallahi na gama samun farin ciki. Daidai nan Abba ya shigo ɗakin ya gaura mata mari ya fusata ya ce, ki mutu. Duk diramar da ake Haidar na tsaye yana saurare, zuciyarsa na yi masa zafi da kalaman Nisha, ga tausayinta da yake matuƙar kama sa. Haka nan ya juya ya tafi ɗakinsa. Washe gari ɗaurin aure, tun da Nisha ta tashi zazzaɓi ya rufe ta, su Ashima ne zagaye da ita suna lallashi, ga su Afnan Yarima ya kawo su, da ka gansu sai sun baka tausayi. Haidar sanye da malum-malum ta sha aiki, farar shadda ce aka yi masa aiki da baki, yayi matuƙar amsarsa. Ya shiga ɗakin Abba, sun daɗe suka fito aka ɗunguma wajen ɗaurin aure. Direct Yarima motarsa ya shiga ya kifa kansa, hawaye masu zafi na ziraro masa. Haidar ne gaban mai ɗaurin aure, sai wani abokin Abba da ke gefe wanda shine ya ce, na miƙa wa Abubakar Yusuf Yarima auren 'yata akan sadaki 100,000. Haidar ya yi murmushi ya ce, na karɓa wa Abubakar Yusuf Yarima auren Aishatu, ni ne waliyinsa. Take wajen ya kaure da hayaniya, kowa na mamakin yadda aure ya juya daga Aliyu Haidar Muktar zuwa Abubakar Yusuf. Abba kallon Haidar kawai yake yana jinjina jarumtarsa da sadaukarwarsa, tun yana yaro yake wa Nisha sadaukarwar farin ciki. Haidar na fitowa daga cikin mutane sai waige-waige yake yana neman Yarima. Cikin motarsa ya hango sa ya kifa kai, direct motar ya je ya ƙwanƙwasa ya buɗe. Fuskar Yarima ta jiƙe da hawaye, ya ɗago kai yana kallon Haidar. Murmushi yake yi, Haidar ya miƙa masa hannu ya ce, congratulations ango, ka sha ƙamshi, kuka ya ƙare ko? Ya sa hannu ya riƙo hannun Yarima ya fito da shi ya daki kafaɗar Yarima ya ce, be a man mana. Shi da Yarima kallon sa yake yana biye da shi har suka yi ta wuce mutane. Direct ɗakin Nisha ya shiga da Yarima. Tana zaune ta sha kwalliya, fuskar ta sharkaf da hawaye, tana ganin su tare ta miƙe hannunta Haidar ya kamo ya haɗa da na Yarima ya ce, na sadaukar da ɗimbin soyayya ta da ƙaunar da nake yi miki Aishatu ga masoyinki Yarima, yau na cika muku burinku. Lu Nisha ta faɗi ta sume. Da sauri Anisa ta buɗe goran ruwan faro, Haidar ya karɓa ya shiga watsawa Nisha a fuska. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci ta saki ajiyar zuciya ta buɗe idanuwanta kyar akan Haidar. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari ta taso ta tsaya a gabansa, shi ma ita yake kallo yana murmushi, hawaye ne kawai yake zuba a fuskar Nisha. Ta buɗe baki da ƙyar, ya Haidar, haƙiƙa ka cika masoyi wanda samun irinsa a wannan lokaci sai an tona. Haƙiƙa soyayyar da kake min ina ji duk duniya babu wanda yake yi min ita, tun ina ƙarama bani da wani wanda ya damu da rayuwata sama da kai. Baka da burin da ya wuce ka ganni cikin farin ciki, ko da kai zaka tsinci kanka cikin baƙin ciki. Ta sa hannu ta share hawayenta ta ci gaba da magana.
Me zan yi a rayuwa da zan saka maka da shi? Baki da wani abu da zaki saka min da shi sai dai abu guda ɗaya, shine ki kasance mai haƙuri da biyayya ga mijinki da ƴan uwansa. Bana so in ji ko in gani, kin ji ƴar ƙanwata? Yana faɗin haka kukan da ya ɓoye ya kasa daurewa ya fashe da shi, ya buɗe hannayensa ya janyo Yarima da Nisha ya rungume. Dukansu kuka suke yi, har waɗanda ke cikin ɗakin babu wanda zuciyarsa bata tsinke ba. Hajiya Hadiza da Momi da ke tsaye a bakin ƙofa, wanda tun shigowar Haidar daga ɗaurin aure Afnan ta kira su ta shaida musu, sai ga su sun zo, su ma kukan suke yi. Hajiya Hadiza ta tako ta ƙaraso ta taɓa bayan Haidar, ai yana waigowa ya ganta ya rungume ta, a jikinsa sai rawa yake yi, daga shi har ita kuka suke yi. Abin ne ya ɗaurewa Nisha kai, ta ƙurawa ƙanwar baban nasu ido, ta kasa gane ta, rabonta da ita tun tana 'yar shekara 3. Haidar ne juyo ya janyo ta suka haɗu suka yi ta kuka, da ƙyar suka yi shiru. Haidar ya yi wa Nisha bayanin wace ce Hajiya Hadiza, nan Nisha ta fara kukan farin ciki. Yarima ne ya taka ya ƙarasa inda Afnan ke tsaye da Ilham, kayan jikinsu iri ɗaya, ya kamo hannun Afnan ta biyo sa har inda Haidar ke tsaye, ya kamo hannunsa ya haɗa da na Afnan. Yaya Haidar, haƙiƙa bani da wani abu a cikin duniyar nan da zan yi amfani da shi wajen saka maka da sadaukarwar da ka yi min, sai dai in kwatanta. Na san cewa Nisha ita ce muradin ranka, amma ka sadaukar min da ita saboda farin cikinta. To ni ma kamar yadda nake uba ga Afnan ƙanwata, na miƙa ta gare ka kyauta, ka aure ta yaya Haidar, dan Allah kada ka yi min musu. Haidar shiru yayi, fuskarsa ɗauke da murmushi, zuciyarsa bugunta ya tsananta. Ya ɗago kansa ya ɗora idanuwansa akan kyakkyawar yarinyar da ba zai mance kamanninta ba tun lokacin da Nisha ta kwanta a asibiti. Hakika babu wanda zai ga Afnan ƙanwar Yarima ya ce bata yi masa ba. Ganin irin kallon da Haidar ke yi mata yasa Afnan ta sunkuyar da kai. Duk gaba ɗaya ɗakin Haidar kowa ya tsirawa ido. Nisha murmushi ɗauke da fuskarta ta ce, ni zan yi amfani da bakina in ci wa yayana albasa, mun karɓi wannan kyakkyawar yarinyar a matsayin matar aure. Allah Ubangiji ya sa alheri. Murmushi Haidar ya lakuce wa Nisha hanci ya fice a ɗakin. Direct part ɗin Abba ya nufa, yana shiga ya gansa yana faman kaiwa da komowa, fuskarsa ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba. Juyowa ya kalli Haidar ya ce, an ce min Hadiza tana cikin gidan nan. Dam gaban Haidar ya yanke ya faɗi, ya ce, eh Abba. To ina so ka je ka ce ta gaggauta barin min gidana yanzun nan, shi kuma wancan yaron da ka sadaukar masa da auren Nisha ina so ka kira min shi yanzu. Gumi ne kawai yake ketowa Rashida da ke zaune a bayan windon Abba tana juya maganarsa, kasantuwar ana biki yasa ta je bayan gidan ta sa benci ta zauna, zuciyarta ce ta shiga kaiwa da komowa. Yanzun ya za ta yi? Ta je ta tono asirin ne ko kuwa ta je ta samu Abba ta fasa ƙwan komi na gidan har mutuwar Ummi da sanadinta, saboda komi tana da hujja a kansa. Misalin ƙarfe 8 na dare, Umma ce ta ɗauki Nisha ta kai ta ɗakin Abba domin ya yi mata faɗa. Nisha faman kuka kawai take yi ganin yadda Abbanta ya tsane ta lokaci ɗaya. Faɗan ma sama-sama ya yi mata. Umma ta fito da ita ta kai ta ɗakin Mami, ko kallon arziki Mami bata yi wa Nisha ba, haka suka gaji suka fito. Kasantuwar Yarima ba shiri yayi ba ya sa Umma da sauran ƙannen Abban da wasu ƴan uwan Abban su Nishan suka raka ta gidan Momi. Aka wuce da Nisha har da Hajiya Hadiza aka sauke ta a ɓangaren Yarima, ita da ƙawayenta Ashma da Anisa. Kuka kawai Nisha take yi, zuciyarta ta tsinke da lamarin Abbanta. Cikin dare kowa ya kwanta, Rashida ta fito ta yi bayan gidansu bakinta ɗauke da addu'a, tana zuwa suka yi kicibis da Idi yana zagaye yake tambayar ta me ya fito da ita cikin daren nan. Ta kwashe komai ta faɗa mishi. Idi take ya duƙufa haƙe-haƙe, da ƙyar suka gano wajen, inda suna haƙawa sai ga wani ƙulli a cikin ƙyallen atamfa. Suka ciro sa take. Rashida ta yi addu'a ta kwance ta ajiye gefe. Ba su haƙura ba suka ci gaba da haƙawa har suka cimma wani abu a ƙulle kamar ƙwallo, shi ma suka kwance. Ai kuwa dukansu sai da suka tsorata a ganin wani abu kamar kan mage da kare. Addu'a sosai suka yi suka ƙyasta ashana suka ƙona ƙwarmus, kowannensu ya yi hanyar makwancinsa. Da asuba Abba ya farka da salati a bakinsa kamar wanda ya tashi daga doguwar suma, ya zauna a gefen gadonsa. Take abubuwan da ya faru suka soma dawo masa, hankalinsa a mugun tashi lokacin da ya tuna da Nishi yar Abba. Wani salati ya miƙe da sauri ya saka takalmansa ya nufi masallaci. A hanyar dawowarsa ne shi da Haidar, Abba na yi wa Haidar firar Nisha. Tsaf Haidar ya fahimci wani baƙon lamari a tattare da Abba, hamdala kawai yake yi a zuciyarsa. Babban falon gidan ya shiga ya zauna, zai ta fito ta gaishe sa sai ga Mami ta fito. Ƙarar buɗe ƙofa ya ji, ya waiga suka yi ido huɗu da Mami. Take gabansa ya yanke ya faɗi. Lokaci ɗaya ya ji tsanar Mami ta ɗarsu a zuciyarsa. Gefensa ta zauna ya wurga mata harara ya ce, don Allah ki tashi a nan, ji nake yi kamar zan mutu da kika fito falon nan saboda na tsane ki. Dam gaban Momi ya yanke ya faɗi. Gumi ya shiga keto mata. Take abubuwan da ta aikata suka zo kanta. Ji take yi ba ta da sukuni idan bata Faɗe su ba. Jikinta ya hau rawa kamar wadda aka sawa batir, ta saka wani ihu wanda sai da Abba ya razana. Ai kuwa kamar an mintsine ta, ta shiga rattabo abubuwan da ta aikata wanda Abba fasta yana kallon ta. Umma kuwa jikinta sai rawa yake yi, duk ta kiɗime da abin da suka yi, sai da Mami ta faɗa wa Abba. Take Abba ya sa waya ya kira Haidar ya shigo gidan, ya tarar an yi cincirindo har da 'yan biki da ba su watse ba ana sauraron ta kamar sabuwar mahaukaciya. Haka Mami ta koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Abba ke maimaitawa. Take kuka ya ƙwace masa yana faɗin, Saratu da Habiba, kun cuce ni, kun cuci rayuwata. Ashe ku ne sanadin raba ni da Fatima kuka kashe ta, ku ne sanadin farraƙa ni da 'yar uwata Hadiza, kuka shiga tsakanina da gudan jini na Aishatu, yarinyar da nake so fiye da kowa a rayuwata. Ba zan taɓa yafe muku ba har abada, domin kun yi min abin da har duniya ta naɗe ba zan mance ku ba. Umma ta zube a ƙasa ta fashe da kuka, ta shiga faɗa wa Abba komai Mami ke sa ta ta yi, ita ba da kanta take yi ba. Rashida na tsaye a gefe ta tako har gaban Abba ta tsuguna, ita ma ta shiga farfaɗa masa abubuwan da ta sani da taimakon da Idi ya bata wajen kawo ƙarshen komai. Jinjina kai kawai Abba yake yi, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya dafa kanta ya ce, Allah ya yi miki albarka, haƙiƙa ba mu da kamar ki Rashida, har abada ba zan mance da ƙoƙarinki da jajircewarki ba. Rashida ta yi murmushi ta rausayar da kai gefe, ai kuwa Mami ta zabura ta yo kanta Rashida kamar mahaukaciya tana faɗin, ƙarya kike yi munafuka. Abba ya daka mata tsawa ya ce, Habiba, borin kunya ke damunki, ki sani na gama zama da ke wallahi, ki je na sake ki saki uku. Wayyo Allah Muhammadu, ka rufa min asiri, idan ka sake ni ina zan je? Ka sani duk dangina na guje su saboda na auri mai kuɗi, ko na je ba za su saurare ni ba. Abba ya wurga mata harara ya ce, wannan ya rage naki. Ya juyo da dubansa ga Umma ya ce ta je ya sake ta saki ɗaya. Ta fashe da kuka ta miƙe ta bar wajen. Kowa a falon Allah ya wadaran hali ake yi musu. Haidar duk jikinsa ya yi sanyi. Abba ya ce tashi su je gidan Hajiya Hadiza. Ba musu ya miƙe suka fice. Kuka sosai Hajiya Hadiza ke yi da ta ga ɗan uwanta ya dawo gare ta da labarin abin da su Mami suka aikata. Ba ƙaramin girgiza ta yayi ba, ta ƙara tsoron Allah a zuciyarta. Har gidan su Yarima Hajiya Hadiza ta je ta ba wa Nisha labarin komai, ta girgiza, ta yi kuka, ta yi murna. Gidan Yarima da ke Zoo Road aka gyara sosai, Abba ba ƙaramin kaya ya zuba wa Nisha ba. Tsayawa faɗin irin daular da Abba ya zuba wa Nisha ɓata lokaci ne, sun tare ita da angonta Yarima, ga Nisha ga Yarima gida ɗaya, soyayya mai cike da tsafta Yarima ya nuna wa Nisha a farkon daren su mai cike da ɗimbin tarihi. Bayan komai ya lafa ne aka fara maganar auren Haidar da Afnan, wanda tuni suka fahimci junansu, shirye-shiryen biki kawai ake yi. Ba ƙaramin baƙin ciki Nabil ya yi ba da ya dawo daga tafiyar da ƙanin mahaifinsa ya tura sa tun tsawon wannan lokacin ya tarar da Nisha ta yi aure. Hakanan ya rungumi ƙaddara ya nemi Anisa, bai sha wahala ba ta amince masa, suka shiga gabatar da soyayyarsu. Bayan wata 6 da bikin Nisha da Yarima, wanda yanzu Nisha na ɗauke da ciki na wata 4, sai shirye-shiryen biki suke yi. Komai Nisha ce kan gaba, ita da Haidar, ta yi kyau, ta yi ɓulɓi irin na masu ciki, gagata ta ko'ina da take samu, uwa uba wajen mijinta da ya zama mata mijin marainiya, ba ƙaramin son ta yake yi ba. A gurguje alƙawarin Allah ya cika, an ɗaura auren Haidar da Afnan wanda dubban jama'a suka shaida. An yi shagali sosai, tsayawa faɗan ma ɓata lokaci ne. Bayan bikin ya Haidar da wata 4, Afnan na ɗauke da nata ƙaramin cikin. Nisha ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa kamar su ɗaya da mahaifinsa. Ranar suna ya ci Aliyu, suna kiransa da Haidar ƙarami. Ba ƙaramin murna ya Haidar ya yi ba da wannan karar da Yarima ya yi masa. Bayan haihuwar Nisha da watanni abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da auren Abba da Rashida. Zuwa yanzu Rashida ta waye ta goge, soyayya take zuba wa ɗan dattijon mijinta. Hankali ya kwanta tamkar wani abu bai taɓa faruwa ba. Yarima ne da Nisha a gaban mota suna tafe cikin nishaɗi. Nisha na rungume da Haidar tana bashi nono. Sun tsaya siyan fruit, wata almajira ta zo tana bara. Nisha ta ɗauko sabuwar ₦100 ta miƙa mata, aiko idanuwansu suka haɗu. Ba ƙaramin kaɗuwa Nisha ta yi ba ganin Mami na bara, ga yadda ta koma kayan jikinta duk sun yayyage. Kasa faɗa wa Yarima ta yi ko waye face imani da ya ƙara shigar da duniya yau Mami ce ke bara, lalle rayuwa ba ta da tabbas, duk wanda ya ɗamara dan duniya ya kwanci. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya bani ikon kammala muku wannan littafi. Allah ya sa mu amfana dukkanin abin da muka ji a cikin wannan labari, ya sa kuma mu guji duk wani abu da yake na sharri a cikin shi. Ma'assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.